Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Jama'a, assalamu alaikum, ga takaitattun labaran tare da ni Hauwa Shehu Adam. A yau muna Lahadi, 8 ga watan Sha'aban na shekarar 1445, wanda ya daidai da 18 ga watan Fabrairu na shekarar 2024. Shugaban malamai ta ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, Sheikh Muhammad Sani Yahaya, ya buƙaci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya dawo da tallafin man fetur da ya cire a ƙasar Najeriya. Shugaban ya yi wannan kiran ne a lokacin da yake nasiha a wajen taron wa'azin ƙasa da ƙungiyar ta gudanar a babban birnin tarayya Abuja. Tsohon gwamnan jihar Kano, Malam Ibrahim Shekarau, ya ce dole ne gwamnatin tarayya ta dinga ɗaukan 'yan sanda 500,000 aiki duk shekara domin kaucewa matsalar tsaro. Shekarau ya bayyana hakan ne a wata hira da aka yi da shi a gidan talabijin na Channel, a inda ya yi tsokaci akan ƙirƙirar 'yan sandan jihohi da gwamnatin tarayya ke shirin yi. Aƙalla mutane biyu ne suka rasa rayukansu bayan da wasu da dama suka jikkata a wani hatsari da ya faru a jihar Borno. Lamarin ya faru ne a kusa da ƙauyen Bulaburin da ke ƙaramar hukumar Dambo a babban birnin Maiduguri a ranar Asabar. Ambaliyar ruwa ta yi sanadiyyar mutuwar mutum guda tare da lalata abubuwa da dama a jihar Ondo. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa lamarin ya faru ne a ranar Asabar a yankin Akure a jihar, inda ambaliyar ta yi sanadiyyar lalacewar gine-gine da ya haura 200. Rahotanni daga ƙasar Congo na nuni da cewa an samu fashewar wani abu da ake tunanin bam ne a filin sauka da tashin jiragen sama na ƙasar. Lamarin ya faru ne a ranar Asabar, kamar yadda wata majiya ta gwamnatin ta bayyana, inda ta ce ana zargin 'yan adawar gwamnatin ne suka aikata hakan. Iya takaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sada ni da kuma Muhammad Tudan Fulani. Ni da na karanto, Hauwa Shehu Adam, nake cewa mu yini lafiya.